Ana gane alaman mutum yana son mutum, sawa'un mace ce ko namiji ne. Akwai alamomin da ke nuna wani ya damu da wani ko yana son shi. Na farko shine zaka je yana yawan maganan shi, yana yawan maganan shi. Duk mace da take son wani, zaka ga tana yawan maganan shi, ko da ko zagin shi take ba. Ta ce ai wane sakarai ne, in dai tana yawan zagin shi, to akwai magana, akwai dalili. Ba duk zagi ne a wurin mace yake nufin zagi a zuciyarta ba, ana samun wannan. Shi yasa al'amuran su sai an bi a hankali. Sannan kuma na biyu shine kaga ba ta gajiya da in ta ji ana maganan shi ko in ya ji ana maganan shi. Kamar mu ne mu ji ana ta karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu gaji ba, ba za mu gaji ba, saboda mai kaunan shi, san shi ko da shauƙin haɗuwa da shi. To na uku da ake ganewa shine duk lokacin da aka aibanta shi ta fushi. Duk yanda ka ji, za ka iya ganin mace a gida ta karta ma iya abin da Allah ya kaddara ta karta ma, amma da za a je gidan biki wani ya ce tab, ai wane shi ko kunya bai ji irin ma yanda yake sa hula, sai ka tana ban san walakanci, duk wallahi duk wanda ya taba miji sai dai sama ta rikito. Akwai soyayya. Amma la ta ce ai banza ne wallahi, ni ba yanda ne ya kasa ganewa. To wannan dama can ba ta sa abinta. Amma mace duk yanda kuke saɓani a waje aka taɓa ka, to za ka ga za ta yi fushi in dai tana son ka, za ta yi fushi kuma za ta kare martabanka da mutuncinka. Wani yana daga cikin abin da ya kamata a duba.